Boko Haram ne, mai yiwuwa lokacin wani abu ne sanda ma mu ba mana. Kafafen watsa labarai na social media sun zo sun ba abun wata fassara wacce ba shi ne aka faɗa ba. To wannan abu ne wanda yake a gani na ba daidai ba ne, ba haka aka faɗa ba. Suna na Garba Diso, wanda yake wakiltar karamar hukumar Gwale a majalisar wakilai ta tarayya. Kuma ina shugaban kwamitin tsaro na majalisar gaba ɗaya na majalisar tarayya baki ɗaya.
To a wannan yammaci akwai wani rahoto da ya fita daga kwamitin ka cewa kuna zargin za a kawo hari majalisar wakilai, yasa kuke buƙatar a samar da hukuma wacce za ta riƙa kula da iya majalisa, a daidai lokacin da 'yan ƙasa kuma suke koka da matsalar tsaro. A katsam sai aka ji ku kuna tunanin za a iya kawo muku hari. Menene gaskiyar wannan labari?
Wannan ba haka ba ne. In aka sami takardar da aka gabatar da jawabi, cewa aka yi da an samu barazanar tsaro a majalisa, a kawo hari daban, wanda da ɗin nan ai kaga ba wanda ya ce ga lokaci da aka ce. Mai yiwuwa lokacin Boko Haram ne, mai yiwuwa lokacin wani abu ne sanda ma mu ba mana ne wanda aka faɗa. To kuma mutane ko ba su iya fassara ba, suka je suka yi ba da fassara yadda suke so. Idan ka duba manyan kafafen watsa labarai, babu wanda ya zo ya faɗa haka, especially kafafen watsa labarai na ƙasa. Amma kafafen watsa labarai na social media sun zo sun ba abun wata fassara wacce ba shi ne aka faɗa ba. To wannan abu ne wanda yake a gani na ba daidai ba ne, ba haka aka faɗa ba. An ce da an samu barazanar kawo tsaro a majalisa, amma ba yanzu ba. Wannan kuma ƙudiri ne wani ɗan majalisa ya kawo akan inganta harkar tsaro a cikin majalisa. Ba majalisa ce ta kawo, ɗan majalisa ne ya kawo, yana so a inganta haka.
Kamar me ya ja hankalinsa yake ganin a inganta tsaro a majalisa daidai lokacin da sauran 'yan Najeriya suke fama da matsalar tsaron a waje?
To ita majalisar ita ma ana fama da matsalar tsaron. Idan babu tsaron ma za a zauna ne a aiki? Ai mai yiwuwa ya ga wani abin da yake akwai, kasan shi tradition ɗin majalisa, in wani ya tashi ya yi magana akan abu kaza, to kuma sai a kai wa kwamiti. Tashi ya kawo ƙuduri akan harkar tsaro ta majalisa, kuma ya nemi a gyara ta, a yi mata kwaskwarima. To wanda kuma muna ganin ko ana ganin cewa in an yi haka zai kawo zaman lafiya a cikin majalisar. A yanzu kowa yana zuwa ya shiga da bindiga, ya shiga da komai yadda yake, wanda dokar majalisa a duk duniya ba a shiga da bindiga. Ba wai haka ne dokar ta ne a duk duniya, ba a shiga ta da bindiga, ba a kaza, ba a kaza, akwai abubuwa da dama. Kuma 'yan sanda ma bai kamata a ce 'yan sanda da sojoji duk suna cikin majalisa ba, kamata ya suna wajenta. To duk haka tsarin yake a duniya.
To honorable,
Wannan shine ake so a gyara.
Honorable, sai a ce wancan labari na farko da ka ce ba haka ba ne, ta ina ya samo asali?
To ai ba mu sani ba. In ka ga dai maganar da aka an ce "we have received threats", mun samu barazana ta bam a da kenan da ya wuce. Amma ba cewa wai we will receive threats ba, za mu samu barazana ko za mu kaza. Yawa, waye zai predicting, waye zai iya hasashen cewa abin da zai faru, ya ce za a sami barazanar bam ko barazanar wani abu? Ai kaga ba ma abu ba ne wanda wani zai tashi ya faɗa mai hankali dai, tunda Allah ne kaɗai ya san abin da zai faru gobe, ai kaga ba zai faɗa ba.
Waya saboda yanayin tsaro na ƙasa shi yasa ake ganin ba inda zai iya sha in dai har majalisa za ta faɗa haka.
To ai majalisa bata ce yanzu za a kawo mata hari ba. Wannan duk magana ce wacce mutane suka je suka juya ta yadda suke so. Yawa, amma bata faɗa haka ba. Kuma ni ma da na karanta maganar ba haka na faɗa ba.
Juya ta aka yi ko yaya?
To ban sani ba. Ga dai yadda dai na gani ana sa a cikin social media, amma kamar yadda na faɗa maka, manyan manyan kafafe na watsa labarai ba su faɗa haka ba.
To a yanzu menene kiranka ga sauran 'yan Najeriya da suka shiga ruɗani da suka ji labarin cewa majalisa ma kanta tana cikin wannan fargaba ta?
Ba wani ruɗani, kamar yadda na faɗa maka, ba magana ba ce wacce take sahihi, kaga ma bai kamata a wani sharhi a kanta ba. Babu wanda ya faɗa haka. Ni dai ban faɗa haka ba.